Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Dukan godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki. Gaisuwa da salati da jinjina su tabbata ga annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa. Yan uwa masu daraja, saƙonmu na wannan mako zai yi magana ne akan wata babbar fitina da take kai komo a cikin al'ummar musulmai, wadda take inkari ko fito na fito da sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda ya zanto wajibi a dukkan inda ake karantarwa ake karantar da sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a masallatan juma'a, a yaƙi wannan fitina da karantarwa da wayar da kan jama'a da fahimtar da su darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da darajar sunnarsa sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haske manya-manya guda biyu, hasken littafin Alƙur'ani da kuma hasken sunnarsa, wato ainihin hadisai kenan ga wanda bai fahimta ba. To an yi wasu mutane a wannan zamani da suka zo da fitina wadda dama addinin mu ya koya mana, manzon mu sallallahu alaihi wasallam ya koya mana neman tsari daga fitina. Da haka a kowace sallah aka koya maka a tahiyan ƙarshe ka yi addu'a ka roƙi Allah ta'ala ya raba ka da fitinan rayayyu da kuma fitinan mamata. Sahabbai sun kasance idan 'ya'yan suka yi sallah suka yi zaman tahiya, sai suka ga sun gama da wuri, su tambaye su, kun roƙi Allah ya raba ku da fitinan wato rayayyu da matattu? In suka ce a ce ku je ku koma ku sake sallar ku, saboda muhimmancin mutum yayi wannan addu'a din. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa man kana mustannan falyastanna biman qad mat fa innal hayya la tu'man alaihi alfitna. Ce duk wanda zai kwaikwayi sunna ko zai riƙe sunna, to ya riƙe sunnan wannan wanda ya rasu, wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ce li'anna alhayya la tu'man alaihi alfitna, wanda yake raye ba shi da garantin fitina ba za ta iya cin masa ba. A wannan zamani saboda ƙarancin ilimi a cikin jama'a da kuma wasu 'yan boko wadda ba san komai a addini ba, irin su aka fi ɗiba irin wannan fitinan ta zo. Da haka mu dage da yin wannan addu'a. Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr wa a'udhu bika min Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa a'udhu bika min azabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masih ad-dajjal. Wannan sunna manzo Allah sallallahu ya karantar da mu, ka riƙa roƙon Allah ya raba ka da fitinan abin da yake na rayayyu da kuma wanda suke a mace. Wannan fitina da nake magana akan ta ita ce fitinar yaƙin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Asu an yi wasu mutane a wannan zamanin wanda a baya dama sun daɗe a cikin al'umma, to amma ba su samu daman sai da hajar su ba, sai a yanzu suka ga kowa ya ɗauko bidi'o'insa yana yaɗawa. Da haka su suka ce bari su kawo bidi'an yaƙin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce ai musulmi zai iya rayuwa kaɗai da Alƙur'ani ba tare da ya buƙaci sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan ƙarya ne. Babu yadda za a yi ka fahimci Alƙur'ani sai ka san sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita Allah ta'ala ya bawa manzon Allah sunna litakuna sharihatan lil Qur'an, don ta zanto mai sharhi ga littafin Allah Alƙur'ani, don ta zanto mai bayani ga sunnan manzon Allah ga Qur'ani na Allah subhanahu wataala, ta zanto mai taimako wajen fahimtar Alƙur'ani, wajen abin da yake a sake ta datse shi, wanda yake a datse ta sake shi. Allah ta'ala ya kirayi sunna da hikima a cikin Alƙur'ani, kamar yadda yake a bakin annabin Allah ta'ala. Allah ta'ala ce rabbana wab'as fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma. Allah ka aiko manzo a cikinsu daga jinsinsu wanda zai karantar da su Alƙur'ani kuma ya koya musu wato ainihin alkitab, shine littafin Allah, wal hikma ita ce sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka tare suke, babu wanda zai iya raba su, tare ake fahimtar su, tare ake gane su. Allah ta'ala, in ji Imam Shafi yake cewa faradallahu ala nas ittiba'i wahyihi wa sunani rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya wajabta wa al'umma bin wahayin Ubangiji. Kuma wahayin nan su ne guda biyu, wahayi na Alƙur'ani da wahayin manzan da sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin Allah ta'ala ya tabbatar ita sunna ita ma ba wai shaci faɗi ba ne manzan Allah yake faɗanta, ita ma wahayi ce. Allah ta'ala ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Manzan Allah baya faɗan san ransa, baya faɗan magana shaci faɗi, face wahayi ne ake masa. To abin da zai tabbatar maka cewa Qur'ani wahayi ne, sunna ma wahayi ne, shine ayoyin Alqur'ani. Allah madaukakin sarki ke cewa laqad manna Allahu 'alal mu'minin. Allah ta'ala yayi ni'ima ga mu'minai, iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim, yayin da ya aiko musu manzo daga cikin jinsinsu. Bai aiko musu mala'ika ba, bai aiko aljan ba, bai aiko wani halitta ba ko dabba ba, ya aiko mutum irinsu. Yatlu alaihim ayatihi, wannan bawan Allah manzo ya karantar da su ayoyin Allah daga cikin Alkur'ani, wa yuzakkihim, ya yi musu wa'azi, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, ya karantar da su Alqur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alkitab Alqur'ani, alhikma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kai dan boko, ya kai wanda baka da karatu, me zai rikitar da kai? Ga abu a fili ɓoro-ɓoro. Yu'allimuhumul kitaba wal hikma, ya karantar da su littafin Allah Alqur'ani da hikma. Wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Ai lalle wa'annan mutane, wa'annan al'umma da Allah suka da suna cikin bata mai mabayyaniya. Allah ta'ala ya wajabta wa al'umma bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ce qul in kuntum tuhibbuna Allah, idan har kun kasance kuna ƙaunar Allah, fattabi'uni, ku bi ni, yuhibbukumullah, Allah ta'ala zai so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, zai kuma kankare muku zunubanku, zai gafarta muku. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai ne. A wata aya Allah ta'ala ke nuna muhimmancin sunnar Manzon Allah da kuma riko da Qur'ani. Allah ce fala wa rabbika la yu'minu hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Na rantse da Ubangijinka, imanin mumini ba zai cika imani ba, imanin musulmi ba zai cika imani ba, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, har sai kowa ya zanto babu inda ke kai karansa ko ke kai neman hukuncinsa sai zuwa ga littafin Allah da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait, sannan ka zanto kuma baka jin ciwo bayan an yanke maka hukunci da Qur'ani da sunnan manzo Allah, baka jin ciwon wannan hukuncin da aka yanke maka. To wannan nan ne ka amsa sunan mumini, nan ne ka zanto musulmi. In ba haka ba kai ba musulmi ba ne. Wa yusallimu taslima, su miƙa wuya matuƙar miƙa wuya. Allah ta'ala ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah, wanda yayi wa manzon Allah da'a yayi wa Ubangiji da'a, wanda ya bi sunnan manzon Allah ya bi Qur'ani, wanda ya bi sunnan manzon Allah sau da kafa to ya bi Qur'ani. Wa man tawalla, wanda ya juya baya, fama arsalnaka alaihim hafiza, wanda ya juya baya ƙyale shi, ai ba mu aika ka zanto ka kiyaye kowa ka bi shi gidan shi ka masa wajibi, kai dai ka karantar. Wanda ya ga dama fa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, wanda ya ga dama ya imani, wanda ya ga dama ya kafirce. A wata aya a cikin suratul Nur Allah ta'ala ke cewa innama kana qaulal mu'minin idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum. Abin da ya kasance ga dukkan mu'minai idan aka kiraye su zuwa ga Allah da manzansa su zanto su ne masu musu hukunci, an yaqulu sami'na wa ata'na. Abin da fi dace shine su miƙa wuya, kuma miƙa wuya ba a Qur'ani kaɗai ba, su miƙa wuya wa Qur'ani da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dokokin da suke cikin Alƙur'ani da dokokin da suka zo a sunnan manzon Allah su miƙa wuya. Wa ulaika humul muflihun, masu miƙa wuya su ne masu rabauta, su ne rabautattu. Wa man yuti Allah wa rasulahu wa yakhsha Allah wa yattaqihi fa ulaika humul faizun. Duk wanda ya wato ainihin yi wa Allah da'a, ya yi wa manzon Allah da'a, ma'ana ya bi karantarwar Alƙur'ani, ya bi karantarwar sunnan manzon sallallahu alaihi wasallam, wa yakhsha Allah, ya ji tsoron Allah, wa yattaqihi, ya kuma wato ainihin samu ƙarin takawa, fa ulaika humul faizun. Lalle wannan su ne wanda suka alfa'izun, masu rabo. A aya ta gaba Allah ta'ala yake cewa wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran. Bai dace ba ga kowane mumini ko mumina ta mace idan Ubangiji ya hukunta al'amarinsa, wato Alqur'ani, Wa rasulahu, ko manzon Allah ya faɗi wani dokansa a cikin sunnarsa, an yakuna lahumul khiyara, mutum ya ce yana da zaɓi, a ni bari in ɗauki Qur'ani kawai in bar sunna, kuma bari in faɗi abin da Allah ya ce shike, ni babu ruwa da abin da manzon Allah ya ce. A'a, wa man ya'si Allah wa rasulahu, duk wanda ya saba wa Allah ya saba wa manzansa, faqad dalla dalalan mubina, haƙiƙa ya bata bata mabayyaniya. Aya ta ƙarshe a wannan gaba, Allah ta'ala yake cewa ma atakum rasulu fakhuzuhu, duk abin da manzo ya zo muku da shi ku riƙe riko na gaske, wa ma nahakum anhu fantahu, abin da ya hane ku kuma ku hannu. Duk abin da manzon Allah ya zo da shi a cikin Alƙur'ani ko a cikin sunnarsa, manzon sa ya ce ma alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ur rashidin, ku riƙe da sunnata. To sai wani ya zo a yau ya ce a'a, ai ayi watsi da sunna. Wannan almustashriqun, kafirai wanda suke shigar musulunci, su suke rura wutan irin wannan da'awa na su rikitar da musulmi wanda baya karatu, su rikitar da musulmi wanda bai koshi da sanin littafin Allah alqur'ani balle ya san sunnan manzon Allah. Sai ce a za ka iya riƙe Qur'ani kadai ka bauta Allah da shi. A'a, baya yiwuwa haka. Musulunci ya zo ne da alqur'ani, ya zo ne da sunna. Insha Allah wannan huɗu ba ta dan faɗi, za mu yi kuma raddi gaba ɗaya akan dukkan shubuhohin da suke kawowa. Akwai manya-manyan shubuhohi da suke kawowa wanda wani ɗan ƙanƙanin lokaci ba za mu, amma insha Allah Allah kai mu sati mai zo za mu yi bayani akai. Amma kaɗan daga ciki abinda za ka duba, Allah ta'ala da ya umarni a dukkan wato ainihin ginshiƙan musulunci guda biyar, tun daga kan tauhidi ka zo kan sallah, zakka, azumi, hajji, babu wadda Ƙur'ani kaɗai ya zo da shi wadda ya yi bayani filla-filla yadda za a yi, sai da sunna ta zo ta bayyana yadda ake yi, sai da manzan Allah ya zo ya yi bayanin yadda ake yi. Shi mai sukan sunnan manzan Allah kai tsaye yana sukan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kai tsaye yana sukan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Yanzu sallah, dukkan Ƙur'ani ba za ka taɓa samun ina inda aka ce maka sallar juma'a raka'a kaza bane ba, sallar azhar raka'a kaza bane ba, me za a karanta a tsaye, me za a karanta idan aka yi ruku'i, idan aka je sujada me za a karanta, ya za a yi zaman tahiya. Sunnar manzon Allah da aikin manzon Allah shi ya zo yi wa sahabbai wannan bayanin, su kuma suka nakalto mana jama'atan an jama'atin, gungun jama'a zuwa gungun jama'a zuwa har ya iso gare mu. Da haka duk yadda za a yi sallah ba taɓa lalacewa ba, saboda ba mutum ɗaya bane ya rawaito sallah. Sahabbai ne masu adadi masu yawa suka ga manzon Allah yana suka kwaikwaya a wajen shi, ya ce musu ma sallu kama ra'aytumuni usalli, ku riƙa sallah kwatankwacin yadda ku gani ina yi. Suka koya, tabi'ai suka koya a bayansu, tabi'u tabi'in suka koya, duka da aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ce sunna, abinda ake nufi shine abinda manzon Allah ya faɗi da bakinsa ko ya aikata a aikace ko aka yi a gabansa, bai kalubalanta ba, bai hana ba, wannan fa ita ce sunna. To ka zo ka ce duka a ruguje ta aje ta gefe guda, a ɗauki Qur'ani kawai a ibada da shi, ta yaya zai yi? Na biyu, idan ka koma wato ainihin zakka, dukan inda Qur'ani, ayoyin Qur'ani irin suke bayanin zakka, babu inda aka yi bayanin filla filla ya ake cire zakka, nawa ne nisabi, nawa ne adadin kuɗi in ya kai kafin a cire, sai ya kai shekara, a'a sai ya kai adadi kaza, ya wa za a bawa, duk wannan sunna ce ta zo ta yi bayanin filla filla yadda za a yi bayaninsa. Aikin manzan Allah shi ya bayyana wa za a bawa, ya za a yi a cire, ya nisabinta yake, ya adadinta yake, duka Ƙur'ani shi sunna manzan Allah ta yi wannan bayani. Haka azumi, Ƙur'ani ya yi bayanin za a yi azumi daga lokaci zuwa lokaci kaza, amma idan azumi lalace ya za a yi a gyara, wanda ya sadu da matansa da ranar Ramadan ya zai mai hukuncinsa, wanda ya sha ruwa ko ya ci mai hukuncinsa. Sunnar manzan Allah ita ta yi bayanin wannan. Da haka tare suke tafiya, su ne addinin Ƙur'ani da sunna su ne addinin. Da haka kada wani ya zo ya ruguje gefe ɗaya ce a ɗauki ɗaya a bar ɗaya, a dole su biyu suke tafiya, da su ake fahimtar addini. Allah ta'ala taimake mu. Abin da muka adadi Allah ta'ala ba mu ladansa. Ban ko fara bayani dangane da abin da ya shafi shubuhohi da suke kawa don su rikitar da mutum ba. In Allah kai mu sati mai zuwa da rai da lafiya za mu yi bayani akan wani irin shubuhohi suke kawowa don su rikitar da mai ƙaramin karatu, su cutar da shi.
Allah ta'ala ya tabbatar da mu akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu riko da Qur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da muka yi, Allah ta'ala ya ba mu ladan sa, wanda muka kuskure ko tuntuban harshe, Allah ta'ala ya gafarta mana. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da' ad-din, innaka ya maulana sami'un qaribun mujibu da'awati ya rabbal alamin. اللهم لا تدع لنا في هذا اليوم العظيم ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا ممتهنا إلا أنجحته، ولا مسافرا إلا إلى أهله سالما غانما رددته، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم.